Addini ya koma kawai lalibe a duhu. Wanda kaje yana faɗar wannan shine yake cikin duhun, haka shine yake lalibe. Amma wanda ya riƙe Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yadda Annabi ya faɗa, lailiha kana hariha, daranta kamar rana yake, haske ne tar. Duk wanda ya ce maka addini lalibe ne a duhu, to a duhun yake. Ya riga ya saki littafin Allah, ya saki sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnar Annabi tana nan, ai ba bacewa ta yi ba, tana nan. Littattafan da malamai sama da shekara 1000 suka taskake wannan sunnar. Sahih Bukhari shekaru sama da 1000 da rubuta shi, Sahih Muslim shekaru sama da 1000 da rubuta shi, haka nan sauran as-sunan sama da shekara 1000 da rubuta su. Kafin su ma akwai wasu littattafan irin su Muwadda sun riga sahihai ne, irin su Musnad Imam Ahmad, irin su Musnad Tayalisi, da suna nan musannafat, musannaf Abdurrazzaq da musannaf Ibn Abi Shayba, duk littattafai ne waɗanda sun riga ma kutubus sitta, kuma har gobe har jibi suna nan. Saboda haka hujjar Allah tana nan tsaye, babu wanda zai je wa Allah ya ce ai abubuwa sun rikice, addinin da ya zama wasa, saboda haka lalibai ake a duhu, shi yasa ni na koma gefe, na koma gefe, ba ruwa na da duk wani abubuwan. Dole dole ka zo ka shiga tsundum cikin neman ilimi, ka san abin da Allah ya wajabta maka, ka san kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana ka. Saboda haka wannan faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce wa fikum rasuluhu ba ƙaramar wato daraja bace Ubangiji subhanahu wata'ala ya fito da shi ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai kafirta wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wanda yana ƙaryata Allah ne. Allah ce wa kaifa takfuruna, ta yaya ma za ku kafirci? Gashi ana karanta muku ayoyin Allah, ga manzon Allah a cikin ku, ta yaya za ku kafirci? Saboda haka wanda ya ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya koma ga Allah sun yi ridda gaba ɗaya sai ƴan tsirari da basu kuka ƙirga su a ƴan yatsun hannunka ba, babu shakka wannan shi ya fi cancanta ya kafirta. Allah subhanahu wataala ya yabe su da zamantowar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su. Yace wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Saboda haka kasancewa wannan abun ba wai ya taƙaita ga sahabbai ba kadai, cewa kariya daga fadawa cikin ko kafirci tana nan tattare da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ya taƙaita gare su ba, har Allah ya naɗa ƙasa. Matuƙar dai wanda duk zai riƙe igiyar Allah, zai riƙe Allah subhanahu wataala, ya riƙe dukkan wasu sababba na addinin Allah, ya dogara ga Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim. To wannan an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici, ya samu shiriya zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici mai kakke, wanda shine yake sadar da mutum da yardar Allah, yake tseratar da shi daga azabar Allah, ya sa ya rabauta da aljanna.